Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji shugaban karamar hukumar Kuje Abuja ya fusata, ya ce duk wasu masu adawa da jam'iyyar APC dole su bar yankin da zama. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban karamar hukumar Kuje Abuja ya fusata, ya ce duk wasu masu adawa da jam'iyyar APC dole ne su bar yankin da zama. Shugaban karamar hukumar da ke Abuja, Samuel Danjuma, ya ce mutane da ke adawa da jam'iyyar APC su bar karamar hukumar gabanin zaɓen 2027. Samuel ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan siyasar Kuje, inda ya nuna rashin jin daɗin sa da mutane da ba sa goyon bayan APC duk da ayyukan da ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin FCT ke aiwatarwa a yankin. Kalaman shugaban sun janyo cece-kuce, musamman ganin cewa Kuje na da mazauna daga bangarori daban-daban na siyasa. A wani hannu kuma, ku ji fadar shugaban kasa ta janye jerin sunayen membobin kwamitin yakin neman zaɓen shugaban kasa na jam'iyyar APC bayan jerin sunayen ya haifar da cece-kuce da matsaloli cikin jam'iyyar. An fitar da jerin sunayen ne a ranar Asabar, amma rahotanni sun ce wasu manyan jigajigan APC sun nuna damuwa kan yadda aka tsara kwamitin da kuma wadda aka saka ko aka bari a baya. Ana sa ran za a sake duba tsarin tare da yin gyare-gyare kafin fitar da sabbin jerin sunayen kwamitin yakin neman zaɓen Tinubu a 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.